Shi kuma mai girma tsohon jagoran mu, shi kuma in dai magana ce ta yanke-yanke da kafce-kafce, to in dai ka je gurin jagoran mu da ya gama gwamnati, ai sami'ina wa ɗana sai dai a shafa fatiya. Shi yasa a wannan gabar gaskiya ni dai a gare ni ina zargin EFCC da ICPC gaskiya da bangaranci, ina zargi mai ƙarfi, saboda mu da muka yi gwamnati, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje zargi mai ƙarfi a kansa, har yanzu fa ba mu ji ina makomar wancan zargin take ba. Amma kuma yanzu an dawo an yi ca akan wani ɓangare na wannan gwamnatin saboda zargin da muke yi ba jam'iyyar mu ɗaya da su ba. To bai fa kamata a rinka wa siyasa haka ba. Ba fa siyasa za ta yi a ce kowa sai yayi jam'iyya ɗaya ba. Abin da muke zargi, a ƙyale su su gwamnatin su.
Mai girma shugaban ƙasa 4+4 in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalmar.
Ita wannan jam'iyya ta ADC yanzu ita ake magana a matakin ƙasa baki ɗaya, ita ce ta hana 'yan jam'iyyar APC bacci daga manyan
Mu za ka yi packaging a Kano ba ka isa ka dawo gwamnan jihar Kano ba. Muna gaya ma Abba, ka ji da yaran da kake ji, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba za ka maimaita Kano gwamnan Kano.
Da mai girma gwamna, alhamdulillah, ya cika alƙawarurrukansa.
Eh, ka san yi al'amarin Allah bayan da baya iya kasancewa. In Allah ya za a tafi da kai, sai kaga an tafi da kai.
Da farko ina so na jan hankali ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamna, wayannan abubuwan da suke faruwa a jihar Kano, a matsayinka na dattijo mutumin kirki wanda duk wanda yake a jihar Kano ya kwana ya tashi sai ka gode wa Allah kai da sauran waɗansu mutanen da suke zagaye da kai. Dalili kuwa shine kaf Kano na ƙalubalanci kowa, ba wanda zai zo ya ƙalubalanci Abba akan gaskiya da riƙon amana da mutunta mutane. To kaga alhamdulillah, sabanin mu tamu gwamnatin, mu jagoran gwamnatin, shi wannan hukumar da take zarge-zarge akan wasu daga cikin jami'an gwamnati, mu kuma direct jami'in mu kuma namu gwamnan ma aka zarga, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da sunkume-sunkuman abubuwa aljihu wanda aka yi zargi mai ƙarfi. Mu dai har ya zuwa yanzu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC da muka rinka jira lokacin da za a bar gwamnati a taimake mu daga cikin abubuwan da aka dintsa, haka aka tafi aka bar mu a cikin ni kuka kai tagumi. To abin da zai baka mamaki, a yanzu a jihar Kano babu wani dan wani wanda zai fito ya ce yana kalubalantar Abba shine ba shi da amana. Kaga al'ummar jihar Kano sai su gode wa Allah wanda yake gwamnan yake jagorantar gwamnatin a jihar Kano, shi sun gamsu sun yarda da amanarsa. Domin tunda Abba ya fara gwamnati a jihar Kano zuwa yau zuwa gaba ma ina kyautata masa zato ba za ka samu Abba da kuskure ko da matsala ko da waye ba. Kuma shi Abba a ransa ya yarda kowa mai gaskiya ne, kowa zai yi gaskiya. Shi yasa an abu ya faru yake fitowa da wurwuri ya magantu akan ɓacin rai da irin abin da ya gani waɗanda mutane suke yi ba daidai ba. To amma abin da yake bani mamaki, yan jam'iyyar mu ta APC musamman abokanmu na gwagwarmaya, kamata yayi a fito a bawa Abba lambar yabo da lambar girmamawa, a yaba masa dan ya ji daɗi da ci gaba da abin da yake yi na fitowa da al'ummar jihar Kano kitse daga wuta.
Amma baka gani bakin dogo wannan ba tawaya bace na an samu ɗaya, an samu biyu, an samu uku, ya kamata a tsaya a kwance rigiza a sake ɗaure.
To ai abin da ya kamata al'umma su fahimta, sunna ce ta gwamnati. Ko ba a gwamnati ba, ko a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya haƙura ya zauna da munafukai a majalisar. Ya sani kuma a majalisar tasa da wane da wane mutanen ba mutanen kirki ba ne. Amma haka ya rabu da su, halinsu ya ci gaba da zama da su da halinsu. Allah subhanahu wata'ala yana kare ma'aiki. So sai ka ci gaba da haƙuri in dai za ka yi gwamnati. Babu wanda ya isa ya gwamnati a cikin gwamnati ba a samu kuskure nan da can ba, dole sai an samu. Amma abu da ya fi kowanne muhimmanci shine shi wanda yake gudanar da gwamnatin ya zama mutumin kirki. Wannan shine saƙon. Idan wanda yake gudanar da gwamnati, ma'ana jagora gaba ɗaya gwamna kenan, shi ya zama mutumin kirki, to ai al'ummar jiha sun tsira kuma sun rabauta kuma sun samu abin da suke so. Kuma abin da al'umma suka zaɓa kenan daman su Abba fa suka zaɓa. Ina so mutanen jihar Kano su yi hankali, su nutsu, su duba. Shi yasa a wannan gaɓar zan yi amfani da damar da nake da ita mai kira ga mai girma gwamna. Mai girma gwamna, waɗannan abubuwan da suke faruwa a cikin gwamnatinka akwai kurakurai waɗanda ya kamata da kanka ka zauna ka nutsu ka gyara. Dalilin da yasa na faɗa haka, akwai matasa da ka gangaro aka kwararo tafiyar nan da su. Yanzu misali kamar a ƙaramar hukuma ta Nasarawa, akwai Honorable Danjuma Badawa. Duk wani event da za a yi a gwamnati da lokacin da ake neman gwamnatin, Danjuma Badawa ne yake sa kuɗin sa a yi, domin ɓangaren sa ne, yana da experience a wurin. Amma abin mamaki, wanne tudu wanne gangara, yanzu da aka kafa gwamnatin sai muka hango duk wani event da za a yanzu a gidan gwamnati sai dai mu hango 10 to 10 ko mu hango Mina Event, su suke participating a cikin abin da ake yi. To kaga kamata ya a ce waɗanda suka wahala, suka zama wahalahu kafin a gama a kafa gwamnati, aka kafa gwamnati, to irin su ya kamata a ɗauko. Yanzu yaron nan yana iya buɗe kamfani na shawarma da pizza da sauran abubuwa, ya iya ɗiban mutum 150, 200 ya zuba su rinka cin abinci a ƙarƙashinsa. Kaga idan ka matso da shi mai girma gwamna, kaga zai rage gwamnati aiki ma. Yanzu amma an wofantar da shi, kuma bisa zargi mai ƙarfi da al'ummar jihar Kano suke yi. Shi yasa na gaya ma mai girma gwamna, kai dai gwamnatinka abin da ake so kai kana yi, baka da matsala da mutane, amma wayanda suke zagaye da kai gaskiya majority 100%, 75% to 80 mutane suna complain da su, saboda waɗansu ba su cancanta ba. Magana ta gaskiya kenan. Saboda mun saba mu fito mu faɗa maka gaskiya, mu yabe ka in kayi daidai, amma wayanda suke zagaye da gwamnatinka wallahi majority ba su cancanta ba.
To ku a matsayin ku na 'yan jam'iyyar adawa, ba kamata ya aji ku kuna murna kuna shagalin cewa za ku fatalar da gwamnatin ku ɗora taku ba?
A ni wallahi ba zan yi murna ba. Ni dai a matsayin da nake ba zan murna ba, saboda dalili idan na murna ma to me jiya ta ballanta na yau.
Kamar ya?
Wahala fa muka sha a hannun iyayen gidan namu, wahala muka sha. Ba ga ba mu shiga hayyacin mu ba sai da su wa'annan din suka zo gwamnati aka samu abin da yake daidai, aka zauna akan daidai.
Yanzu kenan kuna karɓa a wannan gwamnati?
Ba abin da muke karɓa, amma dai Allah ya taimake mu mun riƙe iyayen gidanmu na baya da amana da gaskiya. Yanzu kuma Allah subhanahu wataala ya sa albarka a kasuwancinmu da muke yi, muka zama muna cikin hayyacinmu. Sannan kuma shi mai girma gwamnan yana da buƙatar kanan ta zauna ta lebur ta daidai. Ɗan siyasa ya san matsayinsa na ɗan siyasa, ɗan kasuwa ya san matsayinsa na ɗan kasuwa, ma'aikacin gwamnati ya sani, 'yan makaranta su san matsayinsu.
Kun rusau ɗin da aka yi a baya?
Ina tabbatar a to rusau da aka yi, ai daman an daɗe ana gaya wa al'ummar da za su mallaki wannan gurin cewar karfa su mallaka ba bisa ka'ida ba. Ai wannan sunna ce ta gwamnati. An ja musu kunnen nan amma mutane suka ƙi ji. Shi kuma mai girma tsohon jagoran mu, shi kuma in dai magana ce ta yanke yanke da kafce kafce, to in dai ka je gurin jagoran mu da ya gama gwamnati, ai sami'ina wa ɗana sai dai a shafa fatiya. Shi yasa a wannan gabar gaskiya ni dai a gare ni ina zargin EFCC da ICPC gaskiya da bangaranci, ina zargi mai ƙarfi, saboda mu da muka yi gwamnati mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje zargi mai ƙarfi a kansa, har yanzu fa ba mu ji ina makomar wancan zargin take ba. Amma kuma yanzu an dawo an yi ca akan wani ɓangare na wannan gwamnatin saboda zargin da muke yi ba jam'iyyar mu ɗaya da su ba. To bai fa kamata a rinka wa siyasa haka ba. Ba fa siyasa za ta yi a ce kowa sai yayi jam'iyya ɗaya ba. Abin da muke zargi, a ƙyale su su gwamnatin su. Yanda muka yi gwamnatin mu hankalin mu kwance, aka yi zarge-zarge akan mu, zargin nan wanne tudu wanne gangara muka kautar, aka ƙi bari i tabbata akwai shi ko babu, Allahu a'lamu, Allah ne ya sani. Amma dai zargi mai ƙarfi akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje na cushe-cushe da dintse-dintse, duk ba mu ji makomar wannan ba. ICPC da EFCC ba kuma na bayani ba, har yanzu muna saurare. Yanzu kuma kun ɗauko wani sabon topic saboda waɗannan suna gwamnati. To wancan zargin me kuke so al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya su kalli wancan zargin a wannan a wancan gaba ya kamata su ɗora shi? Karfa ku manta, sai da ya zamana idan mutum ya fita kudancin ƙasar nan ana kallon sa ana cusa hannu a babban riga, ana zagin al'ummar Bahaushe da abin da ake zargin injina, abin da ake zargin Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayi. Amma ba ku yi mana bayani wanne tudu wanne gangara ina aka kwana a wancan tsarin ba. Kawai sai ji muka kuma yanzu kun ɗauko. To mu al'ummar jihar Kano muna zargin EFCC ko so suke su ɓata mana suna mu al'ummar jihar Kano, tunda mu ne wakilan Hausawa a duniya ma baki ɗaya.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine magana ta gaskiya, ICPC, EFCC, in kun ɗauko bincike tun daga kan tsohuwar gwamnati tamu da wannan gwamnatin da ake ciki, ku ringa ƙarasa binciken ku. Al'umma suna da zargi mai ƙarfi akan ku cewar an fi matsa wa 'yan jam'iyyar adawa. Mu ma kuma da muke cikin jam'iyyar APC muna nema mu gamsu da haka. Idan so ake al'umma ta yadda abin da ake yi daidai ne, a koma baya a ɗauko binciken da ake Dr. Abdullahi Umar Ganduje na zargin da ake masa mai ƙarfi, mu ji a ina aka kwana ina aka tashi, sai mu gamsu da cewar wannan zargin da ake shi ma akan DG protocol na gaskiya ne.